Da yawa akan sami irin wannan a wurin sufaye. Za su yi magana, yanzu misali suna cewa kada ka bauta wa Allah saboda aljanna ko saboda ko tsoron wuta. To, idan mutum ya ga wannan, sai ya kawo maka magana, to kai yanzu sufi da ka faɗi wannan, annabawan Allah ma an ce waya da una na ragaban wa rahaban. A gane, misali ne nake kawo maka a cikin irin yanda fahimtar sufaye, wato shi sufi fahimtarsa daga Allah ne, ba wai daga turan karatun ba ne. Yawwa, annabawa suna bauta mana ragaban don kwaɗayi, wa rahaban don shayi, suna kwaɗayin rahamanmu, suna tsoron azabanmu. To, kai ne ka kai wani mukami a gurin Allah da za a ce kai ba za ka yi don wannan ba? Wato kai ba ka san jin, kai ba ruwanka da jin daɗi, ko kuma ba ka tsoron wuya, kai dan zatin Allah kawai ba ruwanka da yanda Shehu Nazifi yake faɗa, bila khawfin niranin wala qasdi jannati wa kun zakiran lillahi hubban liwajhihi. Ka zamo mai bautar Allah, mai ambatan Allah dan san zatinsa, bila khawfi nirani wala qasdi jannati. A'a, Allah ga malam, shi kuma Qur'ani ya ce bayinsa na gargaru manyan annabawa suna bauta masa ragaban wa rahaban. To abin da baka fahimta ba shine cewa idan aka ce yanzu kai ko a nan duniyar da muke, abin da kake kwaɗayi, dan Allah ka kwatanta shi da abin da misali shugaban ƙasa yake kwaɗayi? Duk fa a duniyar nan kuke. Shi yanzu ya wuce magana kuɗi, saboda duk kuɗi nasa ne. Kai ne yanzu kake kici-kici ɗan abin da za a yi ko? To, annabawa da aka ce maka ragaban wa rahaban, ba a ce maka suna ibada ragaban fil jannati ba wa rahaban minan nari ba. Kai abin da kake ba cewa aka kayi laifi ba, ka yi ɗin ragaban ɗin don ka je ka more a aljanna. Kaga son zuciyarka kake wa kenan, jin daɗin ka kake wa ibadar, shine makasadi ko? Yawwa, kuma tsoron wuya shi yasa inda bai da wuyar da wuya ka bauta mar, inda bai da daɗin da wuya ka bauta mar. To su ragaban wa rahaban ɗinsu, ragabu a wurin annabawa da manya-manyan arifai da rahabu a gurinsu, tsoronsu da kwaɗayinsu ya bambanta da namu. Ka daina auna wa'annan manya-manyan bayan Allah da kai. Ka san jahannama a gurinsu da saƙara da laza da hawiya a gurinsu, abin da zai ɗan nisanta su da Allah ko yaya, ko yaya zai ɗan nisanta su da kusanci da Allah shine laza, shine hawiya, shine komai. Wannan suke tsoro kawai. Babu abin da suke tsoro da wuta sai kasancewar ta gida ne na makiya Allah wanda suke nesa da Allah. Shine kawai abin tsoron a gurinsu, ba wai wutar ba wallahi. Da annabawa da arifai ba ruwansu da wani maganar wuta. A cewar bawa ya rabu da Allah, an sa wani hijabi tsakaninsu da, to wannan shine wuta a gurinsu, shine jahannama. Kai ko wannan kake gani ta gas ka hura ka ji zafinta kake tsoron waccan, ko ba haka ba? Ko ba laifi, matsayinka kenan. Dama na hannu ja'alna tazkiratan, ka tuna da waccan wa matalil muqina, ko ba haka ba? Ka ji namu matsayin kenan. In ka kunna ka ji ɗauɗinan sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika minan nari. Yawwa, in ana bin ka bashin wasu salloli baka bai, ka tashi kai maza kai ta mayarwa. Eh, ayar dalilin ka kenan in ka sha wuya.
Ka gane? Yawwa, sannan ka ji shagali mara iyaka wanda ba zai misalti ba, kana so ka more. Kaga su a gurinsu kanka kake wa bautar, a wurin sufaye. Su kawai a gurinsu kanka kana a cikin bautar kanka. Karatun nasu da wuya. To amma kaga shi yanzu misali zai iya karanta sun ce bila qasdi bila hufi ne na qasdi na ce kaji mutanen nan su komai gani suke sun fi kowa. Ba haka ake nufi ba, alaga mana. To kaga irin wannan shi ma qurratul aini fi salati da bis salati. Yanzu in bai gaya maka ban kai tunanin kace ah ai ku gashi kaza ko ba haka ba ne? To su sun fi ka sani, alaga mana.
كما قال في آية أخرى: قل الله ثم ذرهم في قولهم.
Ka gani? Shi yasa ai isharatan kenan a cikin fannin ishara. Eh, wato wannan ƙulillah ɗin abin da sufaye suka riƙa, tsayawa Allah shi kaɗai. Kai watsi da komai da komai da kowa da kowa. Ƙulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abuna, abin da suka riƙa kenan a cikin wannan ayar. Ruhinka, zuciyarka, kai ya riƙe komai tamau, duk abin da zai riƙe riƙe shi ɗan saisa saisa. Abin da zai riƙe tamau guda ɗaya ne tak, shine alwahidul ahadu alfardu samadu, kuma wanda shi kai matsalar shine cewa shi ba ka taɓa rabuwa da shi ba, amma duk abin da ka riƙe dole sai an sance shi an rabu da shi. To ka gani sidi, Allah ya ba mu sa'a. Ka gani? To nan za mu kwana.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Eh, to alhamdulillah.